Assalamu alaikum. Sunana Adam Muhammad. Jama'a, ina so in ɗan bamu shawara ne akan wannan matsaloli da suke faruwa a duniya kuma a ƙasanmu nan Najeriya. Jama'a, wannan abun da yake faruwa, wannan cuta ta coronavirus wato COVID-19. Gaskiya jama'a, ana cikin wani hali. Gwamnati gaskiya ta gaza yi wa talakan Najeriya abu na zo a gani. Sabida gaskiya gwamnati tana cewa ta fitar da kuɗi a taimakawa talaka, kuma ba mu gani ba. Babu wanda muka gani an bashi ko kuma wanda ka ji labarin ya ga wanda aka ba kuɗin nan, babu. Ko kuma abinci, babu. Jama'a, muna so da Allah a taimaka, mu haɗa kanmu a unguwa. Ka san irin mutanen da suke cikin wani yanayi, cikin wani hali na rayuwa. Da Allah jama'a a taimaka, a taimakawa irin waɗannan mutanen. Saboda akwai wata unguwa a nan, abin da na ga suka yi ya birge ni sosai. Suka bincika suka ga su waye ne wadda ba sa iya samun abinci sai an fita an nema. Suka dubi irin waɗannan mutanen suka haɗa kuɗaɗe, aƙalla sun haɗa wajen 600,000. Aka yi list ɗin wannan mutanen, aka je aka sayi abinci aka rarraba musu. To jama'a, da Allah ina so a faɗaɗa wannan abun a duka nan ƙasanmu ta Najeriya, don sabida gwamnati ta kasa yi, gwamnati ta gaza yi, ta kasa. Gwamnatin Buhari ta kasa yin wannan abun. Gaskiya abun kunya ne wallahi. A duk Afirka, Najeriya tana ɗaya daga ciki the most largest economic country a Afirka. Amma ta kasa yi. Ƙasar da bata kai ta ba ta yi abun a cikin wadace. Ga Nijar maƙwabtanmu, ga Chadi, ga Cameroon, duk ba wanda ya ji kansu sai ƙasanmu Najeriya. To shi yasa muke so jama'a da Allah mu haɗa kai, mu taimaka wa waɗanda ba su da shi, a taimaka, a haɗa kai. Wanda suke da ƙarfi su ba da iya abin da suka bayar, kowa ya ba da iya daidai ƙarfinsa. A taimaka wa waɗanda ba su da shi. Sabida gaskiya in ba a yi haka ba akwai matsala. Dan sabida yunwa za ta iya hallaka mutum wallahi. Gaskiya ita coronavirus ba ta zo ta same ka ta hallaka ka ba, amma yunwa kai da iyalanka za ta iya hallaka ku. Sabida gwamnatinku ta nuna duniya ta taimaka muku, kuma alhali ƙarya ne, ba abin da ta ba ku, ba abin da ta bayar. Su sun je can suna jin daɗinsu, daga su sai 'ya'yansu. Sun mallaki abin da har duniya har su mutu, har su mutu babu abin da zai dame su. Idan Najeriya duka za a rufe, har su mutu za su iya cin abin da suke sun mallaka. Ku kuma da ku rayu da kar ku rayu babu ruwansu, kuma mu muke zaɓen su, mu muke sa ƙuri'a mu zaɓe su su je matsayin da suke. Amma ga shi yau idan sun zama a wannan matsayin babu ruwansu da talaka, da ka rayu da kar ka rayu babu ruwansu. To don haka jama'a, mu tsaya mu haɗa kanmu don Allah. Allah ma sai ya dube mu ya kawo mana wannan sauƙin al'amarin nan. Iya wannan taimako da za mu dinga wa junanmu, Allah zai kawo mana wannan sauƙin al'amarin nan in sha Allahu. Daga naku Adam Muhammad a nan Kano. Na gode.